Adalci adalci, zalunci zalunci. Su ba su suka ba da shawara a cire subsidy ba, ba su jefa talakawa a cikin bala'i ba. Shi wannan adalci ne? Eh mana, su suka ce a saki dala wa kanta farashi, wanda wannan ya zama sanadiyar shigar mutane bala'i. Shi wannan adalci ne?
Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu gabatar muku da martanin Barista Ishaq Rijiyar Zaki ga tsohon sarkin Kano Alhaji Sunusi Lamido Sunusi game da wasu maganganu da ya yi waɗanda suka ɗauki hankali har ta kai ga shi barista ya yi masa martani.
Shekaran jiya nan ko shekaran jiya wacce nake magana da wani, yana magana akan wani abu, sai ce kai ni fa mutane tsoron su nake ji, wallahi babu Allah a ransu, babu Allah a gaban su. Na ce to kai da kake da Allah kake ji tsoron wanda kai da bakin ka ce ba shi da Allah? Kai fa kace babu Allah a ransu, babu Allah a gaban su, amma kake jin tsoron su? Kai da kake da Allah, ko kai ma babu Allah a gaban ka? An fahimta ko? Ya ce a ina da to in dai kana tare da Allah, yaya kai da kake tare da Allah zaka ce kana jin tsoron mutumin da kai da kanka ka ce babu Allah a gabansa, babu Allah a cikin lamarinsa? To in kana ƙara sanin Allah, kana tare da Allah, ba za ka ji tsoron wanda ya nuna shi ba ruwansa da Allah ba. Ya zama abin tausayi. Ko da ya yi wata nasara ko wata galaba ta lokaci ne ɗan kaɗan, ka yi haƙuri, ƙarshen al'amarin za ka ga yadda zai kare. Wani sa'in Allah zai bar shi saboda yana son ya halaka shi, ya tafi shi babu Allah a gabansa, babu Allah, ya je ya abin da zai yi, sai Allah ya bashi abin da yake so. To kai da kake da Allah, kada ka ji tsoro, kada ka damu, kada hankalinka ya tashi, saboda mai kasan Ubangiji ya yi wani alƙawarin. Banu Isra'ila ba in cutar su ba ba. An cutar da su, Fir'auna babu Allah a zuciyarsa. Ya cutar da su kafin Annabi Musa ya zo. Ya cutar da su ba Annabi Musa ya zo. Suka ce udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Kafin ka zo ya cutar da mu, bayan zuwanka an cutar da mu. Shi wannan wanda Allah ba shi da Allah a gabansa, wanda ke cewa shi shine Allah ma. Gashi ka zo mana annabi, ka zo mana manzo, amma gashi bayan zuwan naka ma yana cutar da mu. Mai Annabi Musa ya ce musu, asa rabbukum an yuhika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kaifa ta'malun. Ku yi haƙuri, Ubangijinku zai halaka wannan makiyin naku. An kun yi haƙuri. Dama ya ce musu ista'inu billahi wasbiru. Ku nemi taimakon Allah, ku yi haƙuri. Ya ce ku yi haƙuri. Allah zai halaka wannan maƙiyin naku, ya gada muku ƙasa, ya ga yaya ko kuma za ku aikata. Kuma haka Allah ya da ƙarshe. Suna zaune suna kallo mutumin da yake cewa shi Allah ne. Sai gashi ruwa ya halaka shi, ya dilmiyar da shi, ya kasa cecen kansa. A lokacin ne ma sai fara cewa amantu bi rabbi Musa ko bi ilahi Musa wa bani Isra'ila. Na yi imani da ubangijin Annabi Musa. A lokacin da aka ce al'ana wa qad asaita qablu, sai yanzu bayan da ka saba. An yi, an yi, an yi, an yi, an yi kai. Yana zaune yana kallo da shi da junudinsa, da shi da rundunarsa, ruwa ya dilmiyar da su suka halaka. Kuma Banu Isra'ila suka gani ga wanda yake cewa shine Allah, ga shi nan ya kasa fitar da kansa daga wannan. Kuma aka fitar da shi da gangan jikinsa ya zama aya ga wanda ya zo bayansa. Saboda haka shi kusanci da Allah subhanahu wata'ala yana kawo ganin girmansa yadda za a ga ba a ganin girman waninsa. Sau da yawa za a tsorata ka da mutum. Ai wane ne da wane kake faɗa, da wane kake, da wane kake, da wane kake faɗa. Kuma ba yanzu ba ne, tuntuni allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Haka aka dinga cewa sahabbai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kafirai ba sun tattaru, sun tattara runduna, sun haɗa ƙarfi, ku ji tsoron su. Fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. An gaya musu wannan, me yake musu? Sai ya ƙara musu imani, sai su ce me?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu nan. Duk sanda aka zo aka ce maka wane ya kana faɗa da wane, wane baya son ka, wane yana so cuce ka, wane yana so ya halaka ka, ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fanqalabu bi ni'mati min Allah wa fadlin lam yansasum su'un wa tabu'u ridwanallah. Idan mutum zai wannan, to zai jujjuya, ba abin da zai samu, zai samu sakamako sai ni'ima daga wajen Allah da falala, babu kuma abin da zai cuce shi. Babu abin da cuce shi. Hasbunallahu wa wannan hasbunallahu wakil din da gaske cewa Allah ya isa mana kuma shi ne abin dogaro a kai. Komin girman mutum, komin kuɗinsa, komin mulkin sai sa ka a gaba, ka tsaya da Allah, kana zo na zaka ga Ubangiji ya kare ka, kuma sai ya nuna masa cewa shi ba komai ba ne. Ko da kuma ka samu dan cutarwa kaɗan, lan yadurrukum illa adha. Za ka samu dan abin damuwa na cutarwa, amma shi kenan kamar dan ƙwarzane ne wanda zai warke. Shi kuwa shi ne ke cikin halaka.
Barista Ishaq Rijiyar Zaki ya yi wa Alhaji Sunusi Lamido Sunusi martani game da maganar da ya na cewa a yi adalci ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala na jinkiri ga azzalumai, duk irin abin da za su yi Allah zai kama su ko ba daɗe ko ba jima. A cewa Barista Ishaq Rijiyar Zaki, matsalar da Najeriya take ciki, Sunusi Lamido Sunusi yana daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa wajen faɗawar Najeriya cikin matsala da shawarwarinsu, a kasancewar shi ne ko mu ce ɗaya ne daga cikin waɗanda suka ba da shawara da a cire tallafin man fetur, yana daga cikin waɗanda suka ba da shawara a ƙyale dala ta nema wa kanta farashi a kasuwa. Malam ya tsokaci game da batun Inusa Yalo wanda aka kama aka kai shi ƙasar Arna aka ɗaure shekaru masu yawa, wanda shi Alhaji Sunusi shi ne damƙa shi a hannunsu saboda ya auri wata Kirista wacce ba da zaɓin ka ba ƙwato ta ba, ba sato ta ba, da zaɓin kanta ta biyo shi ta zo ta musulunta ya aure ta, amma ƙarshe dai suka sa shi ya danƙa musu ita, wanda ya kwashe shekaru masu yawa daure, sai daga bisani Allah subhanahu wataala da ikon sai ya sa Inusa Yalo ya shaƙi iskar ‘yanci. A daidai lokacin da shi Alhaji Sunusi Lamido Sunusi zai iya ba da gudunmawa a matsayinsa na sarki kuma sarautar da take burbushi ce na sarautar addinin musulunci, amma bai ba da gudunmawar daƙile kama Inusa Yalo ba, sai ya miƙa musu shi. Duk waɗannan suna cikin misalai da malam ya ba da na cewa Alhaji Sunusi Lamido Sunusi shi ma maganganun da yayi ba wai adalcin shine abin da yake harara ba. Kada in cika ku da surutu, bari haɗa ku da Barista Rijiyar Zaki domin waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Shi yasa ɗazu na gani yana magana wai akan adalci. Shi ma ya kamata ya zama mai adalci. Tsohon sarkin Kano yana magana akan adalci, adalci, zalunci, zalunci. Su ba su suka ba da shawara a cire subsidy ba, ba su jefa talakawa a cikin bala'i ba. Shi wannan adalci ne? Eh mana, su suka ce a saki dala ce wa kanta farashi, wanda wannan ya zama sanadiyar shigar mutane bala'i. Shi wannan adalci ne? Abubuwa da yawa wanda mutane su sun sani su ba adalci suke a rayuwarsu ba, kawai sai dai zuwa su ringa gaya mutane abubuwan da suka ga dama. Talakawa a sasa a musiba, a sasa a bala'i. Kes ɗin yaron nan Inusa Yelo, waye ya mai da shi? Waye ya mai da shi wannan garin? Shi wannan adalci ne? Eh mana, an ya kamata idan ka za ka magana adalci a ka adalci. Duk lokacin da arna za su fito da wani ra'ayi, musulmi su fito da wani ra'ayin daban, ire-iren su sai sun goyi bayan wannan arnan. Shi wannan adalci ne? Me yasa ba kasance tare da ƴan uwanka musulmi ba? To da haka ita rayuwa, asalin filin idi da aka zo aka lushe wa talakawa, aka jefa talaka a cikin bala'i, aka raba su da jarinsu da kasuwancinsu, waye sai da shi? Waye taso ya initiating a sai da shi a sai wa talakawa? Waye? Da aka rushe musu ya fito ya yi magana ya ce shi da sa hannunsa aka siyar, ya fito ya ce wannan abun ba daidai ba ne. To shi wannan adalci ne? Shi wannan daga ai ba adalci ba ne. To da haka idan mutum yana magana adalci, to kamata yayi adalci ta kowace fuska. Tunda da kuka haɗu da tsohuwar gwamnati kuka sai da wannan filin na idi, da aka zo za a rushe talakawa, ya kamata ku shiga ku yi wani abu. Da aka rushe talakawa suka shiga bala'i, ya kamata ku ce wannan ba daidai ba ne.
Amma duk lokacin baka da baki, ka zo kana magana zalunci zalunci. To haka ɗan Najeriya yake, shi duk abin da ya na cuta da zalunci ba zalunci ba ne kawai, a'a, shi abin da aka yi masa bai samu bukatarsa ba shine zalunci. To ana ka taɓa rayuwa haka? Ba inda aka taɓa rayuwa haka. Kuma me kuke yi don talakawa? Duk da shawarwarinku aka jefa talakawa. Kuma ai mun san gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan ba lafiya aka rabu ba. To shin adalci ne sa aka rabu ko zalunci? Ya kamata a gane wannan. In kuma kana magana ne akan shari'ar Kano, kai ba lauya ba ne, kai ba alƙali ba ne. Shiru ya kamata kai, ka ƙyale wanda suke da ilimin abu su yi magana. Shiru ya kamata yi. Duk maganar da ka faɗa akan wannan abun ba ilimi, sai Allah ya titsiye ka. Mu abin da muka fi so a Kano shine mu zauna lafiya. Mu zauna lafiya. Kuma in ka kalli 'yan siyasa kawai ka ce musu wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksubun. Kawai 'yan siyasa barin ga muku matsala, duk wanda ya fi ƙarfin wani sai ya ci zalun wani. Kowaye, da mai cewa an yi adalci da mai cewa an yi zalunci, duk wanda ya fi ƙarfi sai ya danna wani. Duk wanda ya fi ƙarfi sai ya danne. Ba wani mutum ne kaɗai azzalimi a ciki ba, a'a, duk wanda ya fi ƙarfi ne sai ya danne. Kuma dama sai na Umar ya faɗa, ya ce mu sani ba wai muna cin nasara ba ne a rayuwarmu bi kasratil adadi wal udad, saboda muna da yawa ko don muna makami. A'a, muna cin nasara ne in muna da'a ga Allah. Amma in ba a samu mai tsoron Allah a cikin mu ba, kowa azzalimi ne. To fa nasrul aqwa haythu la yujadu al atqa, wanda yafi ƙarfi shi zai yi nasara tunda ba a sami mai jin tsoron Allah ba. Ai duk zalunci zalunci ne. Duk zalunci kawai sunansa zalunci. Duk zalunci zalunci ne. Kuma da zai fito yi wannan maganar, ai ita rayuwa ba fa dokar Allah muke bi ba, dokar constitution muke bi. Dokar constitution ta ce in an yi zaɓe mutum bai gamsu ba ya je kotu. Wanda ba su gamsu ba suka je kotu da tuhumominsu, to sai a jira kotu mai za ta ce. Abin nan fa ɗaya ne ko biyu, zaluncin ne fa ya kawo mu ma har ake zuwa kotun. Inda da adalci, in akwai adalci su biyun kowa ya fito ya faɗi gaskiya. In waɗanne ba su da gaskiya su ce kai dama mu ne muka zuba musu wannan ƙuri'un, saboda in sun cinye mu mu ce sun sa ƙuri'un boge, da haka mun saduda mun ban musu, saboda wannan shine adalci. Ko kuma a'a, da aka zo zaɓe ne muka so mu ci da haram ba, muka ɗebo ƙuri'un nan mu ma muka zuba, kuma yanzu da dai an gano to mun ji tsoron Allah mu muka zuba. Akwai wanda zai haka a cikin su? To tunda ku ba wanda zai haka a gurin, dole a je kotu ta deciding. Kuma wallahi duk lauyan da ya san menene lauyanci, in dai zai karanta case ɗin nan ya san babu zalunci a ciki. Ban ce wai gaskiya ita kotu ba ruwanta da gaskiya. Kar ka ɗauka wai kotu gaskiya take kalla, a'a, ita kotu hujja take kalla. Manzala sai salama ya ce za ku iya zuwa da ƙarar ku guri na, la'alla ɗaya ya fi ɗaya iya ba da hujja. To shi wanda ya fi iya ba da hujjar in bai da gaskiya ya sa na ɗauki haƙƙin wani na bashi, ya sani wutar jahannama na bashi. Ashe wanda bai da gaskiya ma zai iya zuwa ya kafa hujja. Da haka ita kotu ba yanzu alƙali da yana kallon ka za ka kashe mutum sai aka yi ƙara kotunsa ba zai ce ai ya gani ba. Sai dai ku kawo hujja ku proving case ɗinku. In criminal ne ku proving sa beyond reasonable doubt. To kaga in zaka yi abu fasalu ahlal dhikri, Allah ya ce duk wanda ba lauya ba ne in ya zo zai magana a nan zalunci zai. A ƙyale lauyoyi da alƙalai su yi bayani dalla dalla. Amma ka can kana Lagos, ina zaune a wani gari tsakanin wannan gwarawa, kai ma ina jin ka zama bagwari. Allah shirye da mu.
To mu dai babu abin da za mu ce sai dai Allah ya mana zaɓi na gari a shugabanci. Ya Allah ka tabbatar mana da wanda ya faɗa alkhairi tsakanin Gawuna da Abba Kabir Yusuf. Malamanmu kuma da suke ta faɗakar da mu dare da rana, suke ba da shawarwari, wani lokacin an yi abu suke magana, suke fuskantar da mutane zuwa ga abin da ya fi, ko su yi martani ga wanda suke gani ya yi kuskure ko ya magana da son zuciya ne ko sun ci karo da addini. Allah ya saka musu da dabin alkhairi. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.